Kunna. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Masu sauraron mu da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasin mu na biyu a cikin mu'allaqar Tarafat ibn al-Abd al-Bakri, wanda yake ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya ne, ashabul mu'allaqat, kuma shine mawaƙin da aka yarda cewa a ƙwarewa da kuma kyan waƙa daga waƙa Imrul Qais sai waƙarsa, wanda a karatun da ya wuce mun yi baituka biyar bayan mun ɗan yi tarjamarsa kaɗan, mun yi baituka biyar da ya fara da su a mu'allakarsa: li khawlata atlalu bi burqati thahmadi taluhu ka baqil washmi fi zahiril yadi wuqufan biha sahbi alayya matiyuhum yaquluna la tahlik asan wa tajalladi ka'anna huduj al malikiyyati ghudwatun khalaya safinun menene khalaya safinun bin nawasif min daɗi adawliyatun aw min safin ibn yamin yajuru biha al-mallahu tawran wa yahtadi yashqu habab al-ma'i hayzumuha biha kama qasama tirbal mufayil bil yadi. To yana sifanta wannan matar, ya sifanta ta da kuma yanayin yadda za su tafi su bar gari, da yadda raƙuma suka ɗauki darbukar da 'yan mata suke ciki, ya sifanta su da jirgin ruwa. To yanzu za mu shiga daga baiti na shida, ya ce: wafil hayyi ahwa yanfudul murda shadinun muzahir simtai lu'lu'in wa zabarjadi khadulin tura'i rabraban bi khamilatin tanawalu atrafal bariri wa tartadi wa tabsimu an alma ka'anna munawwaran تخلل حر الرمل دعس له ندي سقته إيات الشمس إلا لثاته أسف ولم تقدم عليه بإثمدي. Yace wafil hayyi, a cikin dangi, ahwa, wato akwai wata barewa ko kuma wata mace kyakkyawa mai kama da bakar barewa. Ahawa sifa ko kuma karan barewa, karo na barewa, namijinta kenan, domin ahawa sifa ce ta namiji wanda yanayin leɓensa yake baki a cikin bareyi. To kuma ana iya ara kalmar a ɗora sifar a ɗora ta akan komai, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa: sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al mar'a, kuma shine ya fitar da wato ciyawa, faj'alahu gutha'an ahwa. Wallazi akhraja al mar'a, shi ya fitar da abin da dabbobi suke kiwo kamar ciyawa da harawa, in rana ta dake shi yau da gobe, faj'alahu, sai Allah ya mai da shi ghutha'an, wato ya zama wato jafan ahawa hashiman, wanda yake yana karkata zuwa ga baki. Macensa kuma shine ake ce mata Hawwa, wacce take da bakin leɓe kenan, wanda sifa ce mai kyau a wajen Larabawa. Wani lokacin ma suna ƙoƙarin su mai da leɓen nasu haka domin su yi kama da masu asalin halittar. To wafil hayyi ahawa, a cikin dangi, unguwa kenan, akwai wata kyakkyawar budurwa wacce take kama da barewa, wacce take da baƙin leɓe da kuma baƙin ido. Yanfudul murda, kuma barewan ma da take karkaɗo aswaki, yanfudul murda, take karkaɗo aswaki, shadinun, kuma ita shi wannan karan barewan mai ƙiba ne. Asali shadinun shine wato ainihin ɗan tiɓi-tiɓin barewa, abin da yake nufi kenan, wanda ya girma ya ma daina zama tare da uwarsa, shi kaɗai yake fita. To kaga za a gan shi ya yi kyau, in ka gan shi sai ga kamar ya fi uwar da uban kyau ma. To wai a cikin dangi akwai irin wannan, yana nufa akwai wata mace kyakkyawa mai kama da irin wannan barewar. Muzahir simtai lu'lu'in, Wanda ya yi game da silale guda biyu na lu'lu'i da kuma zabarjat. Abinda ake kira game, wato irin ado ne na mutan daren batsau, wanda za a saka riga biyu, wata ta fito, ɗayan ma ta fito, wata koriya, wata fara, shine da Hausa ake cewa game. Ko kuma a sanya makawiya biyu ko murjani biyu, wani fari wani baki. To rambatsau ɗin nan kamar shiga fada da ake yi, to shine ake ce masa game. To muzahir simtai lu'lu'in, wanda yayi game da silale guda biyu, silale ɗin zare kenan na lu'lu'i da zabarjat. To kaga kwalliyarsa za ta fito kenan. To ita ma matar haka take. Khazulun, ita matar da ya sifanta ta da barewa, to ita barewa khazulun mai yawan fita daga garke ce. Ana cewa da barewa khazul namiji da mace, idan ya zanto tana yaudarar 'ya'yanta ta tafi cikin ƙawayenta ko abokananta bareyi, ko kuma tana yaudara abokananta ko ƙawayenta bareyi ta dawo cikin 'ya'yanta. Don haka sifar dai da ta sa ake ce mata khazulun saboda fita daga garke, shi yasa sai suke cewa kawai khazulun mai fita daga garke ce. Tura'i rabraban, wato tana yin kiwo a wani garken, bi khamilatin, a cikin wani rukuki, a cikin wani rukukin jeji. Tanawalu atrafal bariri, zaka ga tana cin lallagowar aswaki, watartadi, kuma tana lulluɓa da wani. Atrafal bariri shine lallagowa na albariri, aswaki shine al'arak kenan. Watartadi, in ta ci sai kuma ta lulluɓa da ganyen aswakin. To haka take yi. Da haka abin da yake nufi, ita wannan barewar tana yaudarar 'ya'yanta ta fita ta je ta haɗu da ƙawayenta ta yi kiwo tare da su, saboda idan ta kasance tare da su za ta fi yin kiwon da za ta ci abinci ta ƙoshi, saboda nishaɗi. In ka ga wane yana ci, wane yana ci, kai ma ka fi saurin ci. To haka take, ni'imtacciya ce. Sai ya ce kuma sannan shi asuwakin da take ci din yana ƙara mata ni'ima da lafiya a jiki. Wa tabsimu an almai, haka wasu suke cewa an almai, wasu kuma suna cewa an alma. Tana yin murmushi sai ta bayyanar da wani dasashi ko wasu dasashi guda biyu in ka ce an almai. In kuma ka ce an alma sai ya zanto guda ɗaya kenan. Shi kuma dasashin baƙi shine alma. Ka anna munawwaran, wato in ka gan shi kai ka ce albasar kwaɗi ce ko albasar hankaki ce mai haske. Ai ka anna uqwanan, ka annahu uqwanun munawwarun. Uqwan shine albasar kwaɗi, wasu kuma suna cewa albasar hankaki. Munawwaran, wanda yake mai haske saboda furen da yake jikinsa. To di'isun, rairayi, lahu nadi, wanda yake jiƙaƙƙe, wanda yake da danshi, takhallala hurran lamli, kamar shine ya shiga tsakiyar tataccen yashi. Jiƙaƙƙen rairayi izo ya shiga tsakiyar tataccen yashi, ya zaka gan shi? Zaka ga yayi kyau. To wai haka wannan dasashin nata yake ko kuma wushiryarta take. Saƙatu iyatu shamsi, wato iyatu shamsi wanjin rana ko hasken rana, saƙatu ya sauka akan wannan wushiryar, illa lithatihi, kawai dai bai taɓa dasashin ba ne. Da ranar da ta tashi sai ta haska haƙoran, amma da ta zo wajen dasashin sai ta ana ce lithat jam'u litha ne, bitakhfif ne wa laysa bitashdid. Wasu suna yin shadda amma kuskure ne. Illa lithatihi, kawai dasashin ta bari. To shi dasashin usiffa bi ismidi, kamar wato an barbade shi da kwalli da tozali, walam takdim alaihi, dan haka ba ta ciza shi kamar yadda suka saba, sai su caccaka wuka sai su saka tozali a wajen. Idan suka sa sai ya zama yayi baki saboda su farare ne, wannan bakin ne zai sa a ga tataccen haƙorin da kyansa. To wai haka haka take. Wa wajihin, wato wa wajihun, da kuma fuska, ka anna shamsi alqatri da'aha alaihi, wato kai ka ce rana ce alqatri da'aha ta saukar da haskenta alaihi akan wannan fuskar. Naqiyul launi, bata takura ba. Ay lam tatashannaj wa lam tatadayaq, fuskar ta sakakkiya ce. Wa inni la'amdil hamma inda ihtidarihi. To wannan ahawa din da ya ce yana nan a cikin dangi, a yana sifanta matan ne, amma sai ya bagarar ya sifanta ta da karo na barewa. Yace to ni la'amdil hamma, ina karar da damuwata da bakin ciki na inda ihtidarihi, inda ya halarto ko ni na halarci inda take. To taya kake halarta inda take? Yace bi auja'a, ina wato halarta da wata wawuyar taguwa, mirqalin, ko kuma ka ce da taguwa ƙarfaffa, mirqalin mai sauri, ta ruhu takan yi yammaci, wa taktadi kuma takan yi jijjifi da sassafe ta fita. Amunin ka alwahil irani nasatuha ala lahibin ka annahu zaharu burjudi, jamaliyatin wajna'a tardi ka annaha safannajatun tabri li az'ara arbadi, tubari itaqan najiyatin wa atba'at wazifan wazifan fawqa mawrin mu'abbadi, tarabba'at al-quffayn fi ash-shawli tarta'i hada'ika mawli al-asirrati aghyadi. Yace amunin, ita wannan taguwar da nake zuwa da ita wurinta ƙaƙƙarfa ce, mai sauri ce, takan fita da safe ta fita da maraice. Amunin ko kuma takan taruhu, takan dawo, wa taktadi ta fita da safe. Amunin wato amintacciya ce, ba ta yin tuntuɓe. Don haka in ka hauta salin alin kenan, salamun salamun, baka da matsala. Ka alwahil irani, saboda amincin ta kai ka ce katako ne na gadangawa na bature. Al'iran shine wato irin adakar da ake sa matattu a ciki, wanda to Bahaushe dai ya san Turawa ya fi sani suna yi, ko kuma arna su ma daga wajen Turawan ne suka ɗauko ta. Akwati, wata akwati da ake sa mutum a ciki in ya mutu. To waya ka san ai za ka ga katakon da ake yin ta katako ne mai ƙarfi. To ita ma ƙarfa ce, kai ka ce katakon gadon gawa na bature. To haka take. Nasa'atuha, na zabure ta kamar yadda ake zabura da jaki ko doki. To haka na zabure ta. Ko kuma nasa'atuha da sinun a wata ruwayar, na doke ta don ta yi sauri. Ala lahibin, akan wani godabe. In an ce godabe hanya kenan, Fulani kuma suna cewa burtali. To ka annahu zaharu burjudi, wato shi ita wannan hanyar ko shi wannan godabe din kai ka ce wato bayan bargo ne ya saboda zane-zanen da yake kan hanyar. To jamaliyatin, ita wannan taguwar jamaliyatin maza-maza ce. Abin da ke nufi da maza-maza, wai ta yi kama da raƙumi, shi yasa aka jingina ta zuwa ga jamal. Jamaliyatin tardi, kaga kenan wato idan aka ce jamalun, duk inda namiji yake ai yafi mace. To haka, to shine yake nufi cewa yakan biya buƙatar damuwarsa da ita wannan taguwa ɗin, wato da yake tafiya da ita, yake zuwa inda wannan matar take. Don haka ba a yin tuntuɓe a cikinta in ka ganta, wato jamaliyatun maza-maza ce, tardi wato tana gudu, ka annaha, in ka ganta kai ka ce safannajatun, kaman jimina ce. Safannaja jimina kenan. Tabiri, ita ma jiminar tana tsere, li az'ara, ga wani zakaran jimina mai figaggen gashi, mai figaggen gashin kafafuwa, arbadi, wanda launinsa yake kalar toka-toka. Tubari itaqan, tana yin tsere da zaɓaɓɓun raƙuma ko kuma da raƙuma nagartattu, najiyatin zaɓaɓɓu. Wa atba'at wazifan, zaka ga tana biyar da dilka, shine wato ƙashin hannun ƙafarta, Wazifan, sai ta bi da shi da wata dilkar, fauqa maurin, akan wata hanya, mu'abbadi, wacce take dandababbiya, haka take gudu. To haka wannan taguwa take. To sai a lura sosai, jamaliyatin maza maza wa jina'a, mai manyan kumatu. Tardi, tana gudu, ka annaha safan najatun, kai ka ce ita jimina ce, tabiri, wacce take tsere, da az'ara, da wani mai figaggen wani zakaran jimina mai figaggen gashi, arbadi, wanda yake mai toka-toka. Tubari itaƙan, tana yin tsere da nagartattun raƙuma, najiyatin, zaɓaɓɓu, masu sauri ko masu gudu. Wa atba'at wazifan wazifan, tana biyar da dilka da wata dilkar, ma'ana tana biyar da ƙashin kofatanta ko ƙafarta da wata ƙafar, fauka maurin, akan wani godabe ko hanya, mu'abbadi, wanda yake dandaɓaɓɓe. To abinda muka faɗa dai Allah ya samu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.